بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه, ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بياك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Laraba a yau 3 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya zo daidai da 13 ga watan uku miladiya 2024. Cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin sarki, a jiya mun tsaya kan aya ta 55 cikin suratul Ahzab. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tashi kan aya ta 56. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Na'am, Allah madaukakin sarki ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Hakika Allah madaukakin sarki da mala'ikunsa suna yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, sallu alaihi, ku yi masa salati, wa sallimu, ku yi masa sallama, tasliman, yin sallama. A wannan aya za mu ga ta biyo bayan ayoyin da suke magana akan matekun annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma ladabi na zamantakewa da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na yadda aka hana duk wani abin da zai cutar da shi, har ma Allah madaukakin sarki yake ce mana ma kana lakum an tu'zu rasulullah, baya halatta ku cutar da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai wannan aya ta biyo baya dan ta nuna mana cewa ba wai iya rashin cutarwar ake buƙata gare ku ba, a'a, bayan an hana ku cutar da annabi sallallahu alaihi wa sallama, to kuma an wajabta muku girmama shi da ɗaukaka shi da bashi daraja. Daga cikin abubuwa masu girma wanda suke masu daraja akwai yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Sai Allah ya buɗe ayar da shimfiɗa. Shimfiɗar shine Allah yana yi kuma mala'iku na yi. Inna Allah, haƙiƙa Allah, wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, wanda mun san cewa babu kamanceceniya tsakanin Allah da bawa, babu ma maganar a gwada a ce bari a yi muƙarana a gawa ya fi, babu wannan tsakanin Allah da bawa. To Allah Maɗaukakin sarki yana yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan mala'iku waɗanda suke bayi ne da Allah ya halicce su, suna da kusanci ga Allah kuma ba sa saba wa Allah duk abin da Allah ya sa su, kuma ba sa ƙin yin wani abin da Allah ya ce su yi, suna bin duk wani umarni da Allah ya bayar. To su ma waɗannan mala'iku suna yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga kenan an je makura, sai Allah ya ce to ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kuma sallu alaihi, ku mai salati, wa sallimu, ku mai sallama, ma'ana ku mai fatan aminci, tasliman, aka ƙarfafa cewa ku mai sallama mai sunan sallama. Yawanci malaman tafsiri a ƙarƙashin wannan aya sukan kawo hadisai daga annabi sallallahu alaihi wasallama da yayi bayanin wannan aya. Idan mun koma a cikin sahihul Bukhari da ya zo tafsirin wannan aya, ya ka mana hadisi daga Ka'ab ibn Ujra, ya ce qila ya rasulullah, sahabbai sun ce ya manzan Allah, amma salamu alayka faqad arafna, sallama da Allah ya ce mi maka wannan mun riga mun san yadda ake.
Domin suna cewa assalamu ala nabi wa ala alihi, assalamu ala nabi, assalamu alaihi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da haka mun san yadda za mu maka sallama. Fa kaifa sala, to ya za mu maka salati? Inda ayar ta faɗa abubuwa guda biyu, sallu alaihi wa sallimu taslima. Qala, sai manzo Allah ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai manzo Allah ya koya musu wannan salati. Wannan salati shi ake kira as-salatul Ibrahimiyya, saboda annabi ambatan Annabi Ibrahim ya zo a ciki, kuma shine salatin da manzon Allah ya koyar. Duk da sahabbai da dama sun rawaito shi, sahabbai sama da guda 10 sun rawaito shi, ya zo da lafazai daban-daban wanda malamai suke cewa duk lafazin da ka ɗauka yayi kai yayi. Kun ga yanzu wanda muka karanta Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim. Kun ga ba a ce kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim ba, sai aka ce kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim, ba ce kama barakta ala Ibrahim ba, innaka Hamidum Majid. Wannan riwaya haka ta zo. Idan dai muka sake komawa cikin Musnad na Imam Ahmad, za mu ga hadisi har wa yau daga Ka'ab ibn Ujra, yana cewa Ibn Abi Layla yana cewa bana maka kyauta ba, bana baka wata kyauta ba, kamar ya ce eh ba ni. Sai ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito wajen Musa habbai, sai muka ce ya Rasulullah qad alimna aw arabna kaifa assalamu alaihi, mun san ya za mu maka sallama, fa kaifa sala, ya za mu maka salati. Sai manzo Allah ce qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ma'ana nafsin irin waccan riwaya wadda muka kawo daga Imam Bukhari. Haka nan akwai hadisin Abu Sa'id Al-Khudri, shi ma dai irin wannan ne, sahabbai sun tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zame maka salati, mun san yadda zame maka sallama. Sai manzo Allah ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim. Haka ya zo a wannan riwaya din. A wata riwaya kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya musu irin wannan. A wata riwaya daga Imam Ahmad daga hadisin Abu Humaid As-Sa'idi, sun tambaye manzon Allah ya zame maka salati. Sai manzon Allah ce qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa zurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa zurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya musu. A wani riwaya wanda Imam Muslim ya rawaito daga Abdullahi ibn Zaid al-Ansari, yana cewa ya ji Abu Mas'ud al-Ansari yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, muna zaune a majalisin Sa'ad bin Ubada. Sai Bashir ibn Sa'ad ya ce ya Rasulullah, Allah ya umarce mu mu maka salati, to yaya za mu maka salati? Sai manzon Allah ya yi shiru. Mai ruwa ya ce har sai da muka yi burin ina ma bai tambaye shi ba, dan muna ganin kamar akwai matsala. Sannan manzon Allah ya ce qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Kun ga nan ya zo da ƙarin fil alamin. To haka hadisan suka zo da ruwayoyi daban-daban. A Ibn al-Qayyim cikin littafin sa Jala'ul Afham duk ya ambaci waɗannan ruwayoyi, yayi bayanin takharijin su da malaman da suka fitar da su. Abinda ne muke so mu kai gare shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da yadda za a yi masa salati. Domin me? Saboda Allah ya ba da umarni, sahabbai suka tambaya. Wannan aya da muke gani tana da girma, tana da faɗi, domin tana magana ne kan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma Abu ne da ya ƙunshi abubuwa da yawa, da haka sai dai mai a taƙaice ba za mu iya faɗar da abin da ya kamata mu faɗa ba. Wannan littafin da yake kusa da ni gashi za mu gan shi babba da yana da girma, duk gaba ɗaya akan salati aka yi shi, Jala'ul Afham fi Fadl Salati was Salami ala Muhammadin Khairil Anam na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Kuma ba shi kadai ba, banda shi akwai malamai da yawa da suka yi rubutu dangane da abin da ya shafi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Misali, akwai littafin Al-Arba'una Hadisan fi Fadl Salati ala Nabi sallallahu alaihi wa sallam na Abul Muhasin Yusuf ibn Abdullah al-Husaini, wanda ya rayu cikin karni na 10. Akwai littafin Anwarul Basair fi Salati ala Afdalil Qaba'il wal Ashair na wani malami Ahmad ibn Muhammad ad-Dimyati al-Bukhari, shi ma ya rayu cikin karni na 14 kenan, 1309, a lokacin yana rayu cikin karni na 13 kenan. Akwai littafin Tuhfatul Muhibbin bis Salati was Salami ala Sayyidil Mursalin na Muhammad ibn Muhammad ad-Dimyati. Akwai littafin Tanbihul Anam fi bayani uluwi maqami nabiyyina alaihi afdalus salati wa azka salam na Abdul Jalil bin Muhammad bin Ahmad al-Muradi. Akwai littafin Al-Khairul Kasir fi Salati wa Taslimi ala al-Bashir an-Nazir na Zainuddin Sha'ban ibn Muhammad ibn Dawud ibn Ali al-Qurashi al-Shafi'i. Akwai littafin Dalailul Khairat wa Shawariq al-Anwar fi Dhikr salati ala an-Nabiy al-Mukhtar, wanda littafi ne shahararre wanda ana karanta shi a wannan ƙasa, Dalailul Khairat. Littafi ne da aka rubuta shi ya ƙunshi salatai ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai dai akwai wasu kalmomi da wasu wurare da malamai sun yi tambihi akai saboda an samu kuskure na shi mai littafin da ya fada a ciki. Har wasu malamai ma suna sanya littafin cikin littafin da bai kamata ya zama kowa da kowa yana ɗauka yana karantawa ba, dan ba kowa zai iya gane abin da yake daidai da wanda ba daidai ba. Mun ambace shi ne dan mu san shi ma yana cikin jerin littafan da aka rubuta dangane da abin da ya shafi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai littafin As-Salatu ala Nabi na babban malami Alqadi Iyad, Alqadi Iyad bin Muhammad bin Musa bin Iyad al-Yahsubi, wanda ya rayu cikin karni na shida, ya rasu shekara ta 544. Akwai littafin As-Salatu wal Bishr fi Salati ala Khairil Bashar na Majduddin Muhammad bin Yaqub Fairuz Abadi, wanda ya rayu cikin karni na tara, ya rasu shekara ta 817. Akwai littafin As-Salatu ala Nabi na Abi Bakar Ahmad Ibn Umar ibn Abi Asim, wanda ya rayu cikin karni na uku, yanzu sama da shekara 1000 da wani abu da barin shi duniya. Akwai kuma banda shi akwai littafin Fadlus Salati ala Nabi na Ismail ibn Ishaq al-Jahdami al-Qadi al-Maliki. Littafi ne dan ƙarami, risala ce ya karama wanda Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani yayi tahqiqin ta, yayi takhrijin hadisan ciki. Banda waɗannan akwai littattafai, akwai littafin Sakawi Al-Qawl al-Badi fi Salati ala al-Habib al-Shafi, shi ma mujalladi ɗaya ne na Imam Sakawi wanda ya rasu shekara 902. Duk waɗannan littattafai an yi su ne akan abin da ya shafi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kun ga kenan ashe mas'alar salati ba mas'ala bace da za a yi ta a zama ɗaya ko zama biyu saboda girman abin da ta kunsa, tun da kan takhrijan lafazan hadisan kamar yadda muka yi ishara. Ko tafsirin Ibn Kasir ka ɗauka, za ga ƙarƙashin wannan aya da muka karanta ya kawo waɗannan hadisai don ya nuna yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar za a yi masa salati. Abinda za mu je da shi na gaba shine ma'anar salati din. Za mu ga a nan aya an ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, Allah da mala'iku suna yi wa Annabi salati. To abin tambaya, menene salatin Allah? Menene kuma salatin mala'iku? Sannan wane ne kuma salati na mutane? Domin a nan za mu ga guda uku ne, inna Allaha wa mala'ikatahu, Allah da mala'iku yusalluna 'alan nabi. Sannan kuma sai mu mu'mine da aka umarce mu, ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi. Sai suka ce to me ake nufi da as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam? Akwai maganganun malamai, wasu ce abin da ake nufi salatin Allah ga Annabi shine yi masa rahma, shine rahmar Allah ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan magana tana da rauni, domin Allah ya bambanta tsakanin lafazin salati da na rahma a guri ɗaya. Allah ya ce allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce me?
Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Kaga ya nuna salawat daban, rahma daban. Da haka ba da za a ce salati kuma shine rahma, da sauran fuskoki da Ibn Qayyim ya kawo wanda zai nuna wannan magana tana da rauni. Wasu suka ce salatin Allah ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ma'ana yi mai gafara. Wannan magana ma tana da rauni. Yawanci maganar da malamai suka fi rinjayarwa ita ce maganar Abul Aliya, cewa salatin Allah ga Annabi shine yaban da Allah zai wa Annabi. Ma'ana Allah ya ambaci Annabi a cikin mala'ul a'la, a can cikin jama'a mafi alkhairi, ma'ana can cikin sama Allah ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan yaban shine salatin Allah ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na mala'iku kuma shine nema masa gafara. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, sai zan mala'iku suna nema wa Annabi sallallahu alaihi wasallama gafara. Mu kuma salatin mu ga Annabi shine wanda manzo Allah ya koyar da mu. Mu ce Allahumma salli ala Muhammad, ya Allah kayi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Labazin Allahumma da yake cikin salati din, suka ce asalin Allahumma shine ya Allahu, shine asalin Allahumma. Shi sa fassara muke cewa ya Allah, kuka ce ya Ubangiji, shine ma'ana Allahumma. To amma suka ce abin da ya faru shine wannan mimun din da ya zo na ƙarshe, tunda ya Allahu, mun duba sunan Allahu za mu ga babu wani mimun a ƙarshe. In ka ce Allahumma kaga mimun ne a ƙarshe, in ka ce Allahu babu mimun din. Sai suka ce to wannan mimun din ina aka same ta? Sai suka ce an goge waccan ya din, me kuma a ce ya Allahu, sai aka goge ya din, sai aka ce Allahumma. Allahumma daidai yake da ya Allahu. Da haka wancan mimun din yana matsayin wannan ya'un din da aka goge, sai zama kamar ka ce ya Allah. Suka ce shi yasa ma ba a hada su a larabci, ba a kawo mimun din kuma a kawo ya'un din a ce yallahumma. Suka ce ba a faɗar haka. Yadda wani mawaƙi yana cewa inni idza ma hadathun alamma aqulu yallahumma yallahumma. Suka ce to wannan dai kaɗan ne, amma a ka'ida ba a yi. Wasu malamai suka ce shine ma'ana Allahumma. Wasu kuma suna ganin ba haka lamarin yake ba, a ita mimun din tana an kawo ta ne don ta wakilci wata jumla da aka goge, sai zama ma'anar maganar ya Allahu ummana bi khairi, shine ma'ana Allahumma, ya Allahu ummana bi khairi. Amma nan magana tana da rauni, domin wani sa'in zaka ji an ce Allahumma din, amma abin da zai biyo baya kuma ba addu'a ba ne, wani lafazi ne ko sunan Allah ko wani abu makamancin haka. Dan haka dai Allahumma abin da ake nufi ya Allah, ya Allah salli ala nabi, Allahumma salli ala Muhammad, kai salati ga Muhammad. Salatin Allah ga Muhammad kamar yadda muka ambata shine yi wa ambatan Allah madaukakin sarki da zai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama fil mala'il a'la. Wannan shine salatin Allah ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Qayyim yayi maganganu akan sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin a cikin salati ana ce Allahumma salli ala Muhammadin. To sai magana akan me ma'anar Muhammad, me ma'ana Ahmad, domin duk sunaye na manzon Allah. Me ma'ana Almahi, sai ka waɗannan sunaye. Manzon Allah ya ce ina da khamsatu asma, ni ne Muhammad, ni ne Ahmad, ni ne Almahi, ni ne Alhashir, ni ne Al'aqib. To sai magana cewa tsakanin Ahmad da Muhammad wanne yafi? Nan ma ya ta kawo maganganun malamai, duk wanda ya koma littafin zai gani. Sannan kuma ya kawo fifikon cewa kiran manzon Allah da Muhammad ya fi akan a ce mai Ahmad, amma kowanne kuma suna ne da ya ƙunshi godiya da godewa Allah madaukakin sarki da kuma yabo da yake samu daga al'umma, yabo daga halittu gaba ɗaya. To idan mutum ce Allahumma salli ala Muhammad, za mu ga a duk lafazin da manzon Allah ya koyar na salatul Ibrahimiyya babu inda ya zo da Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ba inda ya zo da lafazin sayyidina. Babu ko shakka manzon Allah sayyid ne, manzon Allah shugaba ne. In ka ce sayyidina Muhammad ba kai laifi ba, ma'ana a magana ka ce sayyidina Muhammad, manzon Allah ya cancanta. Dan manzon Allah na ce ana sayyidu waladi Adam, ni ne shugaban ƴaƴan Adam gaba ɗaya. To amma lafazin da manzon Allah ya koyo bai amfani da lafazin ba, bai amfani da sayyidina ba. Sai malamin suka ce to abin da yafi kai ma in ka zo yi, in dai wannan salatin zaka yi, to kada ka ce sayyidina din, tunda manzon Allah bai koyar da shi ba. Domin lafazin zikiri ana kiyaye yadda manzon Allah ya faɗa. In ka duba hadisin Bara ya gwada haka, hadisin Bara bin Azib da manzon Allah ya koya masa addu'ar kwanciya bacci. Allahumma inni arsaltu nafsi ilayka wa fawwadtu amri ilayka wa alja'tu dhahri ilayka raghabatan wa rahbatan minka.
La manja wa la malja minka illa ilayka, amantu bi kitabika allazi anzalta wa bi nabiyyika allazi arsalta. Manzo Allah ya koya mai wa bi nabiyyika allazi arsalta. Da ya zo zai maimaita addu'ar sai ya ce wa bi rasulika allazi arsalta. Sai manzo Allah ya ce la, wa bi nabiyyika allazi arsalta. Kun ga manzo Allah ya canza lafazin shi sahabin, ya canza lafazin annabiyu sai ya amfani da lafazin ar-rasul. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gyara masa cewa a'a, yadda na faɗa maka ɗin nan da annabiyu din haka zaka faɗa. Suka ce wannan ne nuna cewa lafuzza na zikiri ba a canza su, yadda manzo Allah ya faɗa haka zaka faɗa. Da haka shi kuma salati zikiri ne, figen zikiri ne. Da haka in ka zo kai ma salati abin da zaka ce yadda ya zo Allahumma salli ala Muhammadin ɗin nan, kai ma haka zaka ce Allahumma salli ala Muhammadin. Amma a zance kamar yadda muke magana, kana ba da bayani ka ce sayyidina Rasulullah, to yayi daidai dan manzon Allah sayyid ne, ko ba laifi dan an ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da as-sayyid. Allahumma salli ala Muhammadin, sai ka ce wa ala ali Muhammad, da kuma iyalan annabi Muhammad. To a nan an ɗin malamai sun yi tattauna su waye ali Muhammad da aka je suka shiga cikin salati. Ka ce Allah ke salati ga Muhammad, sai ka ce wa ala ali Muhammad. To su waye ali Muhammad din waɗanda suka shiga cikin wannan? To nan ma akwai sabanin malamai. Wasu suka ce ali Muhammad su ne wanda ya haramta su ci sadaka. Kun san manzon Allah baya cin sadaka, amma yana karɓar kyauta. Amma ni da kai mutum ya sadaka mu babu laifi. Amma alu baiti rasulillahi baya halatta ci sadaka. Dan da annabi yana cin sadaka kowa zai bawa annabi. To sai wannan kile zama wata fuska ce da kafirai za su iya sokar annabi ce dama zuwa idan ya tara abin duniya. To sai ya zama manzo Allah baya halatta ya ci sadaka, amma an bashi kyauta yana karɓa, domin akwai bambanci tsakanin kyauta da sadaka. To suka ce to ali Muhammad din da ake nufi a cikin wannan salati su ne wanda ya haramta su ci sadaka. To su waye ya haramta su sadaka din? Sai suka ce Banu Hashim da Banu Muttalib. Wannan shine mazhabin Imam Shafi'i da Imam Ahmad. Banu Hashim da Banu Muttalib, ma'ana ƴaƴan Hashim. Suka ce Muhammad bin Abdullah bin Abd Manaf, sai ka ce me bin Hashim. To wannan Hashim din duk ƴaƴan da suka gangaro daga tsatsan shi su ne ya haramta sadaka da Banu Muttalib. Wasu suka ce a Banu Hashim kurin ake nufi su kadai, wannan mazhabin Abi Hanifa. Wasu suka ce Banu Hashim da waɗanda suke saman su a nasaba, da kan Hashim abin da ya sama har zuwa kan Ghalib, sai ga Banu Muttalib sun shiga ciki, Banu Umayya sun shiga ciki, Banu Nawfal sun shiga ciki, har zuwa ƙarshe. Suka ce duk waɗannan suna cikin wanda ya haramta su ci sadaka. To amma dai abin da malamai suka fi rinjayarwa cewa a waɗanda suke haramta a gare su sadaka su ne Banu Hashim da Banu Muttalib. To waɗannan su ne alun nabi da kace Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kace su ake nufi da ali Muhammad. Wasu malamai suka ce ali Muhammad a cikin hadisi ba kowaye ba ne, ba suwaye ba ne, illa zuriyar manzon Allah da matan shi kudu. Zuriyar manzon Allah ma'ana ƴaƴan shi da kuma matan shi su ne alu. Me ya dalilin kun ce gashi nan a wata riwaya ce akai Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa zurriyyatihi. Suka ce wannan riwaya ta fassara mana su waye ali Muhammad. Da haka su ne kadai ali Muhammad, waɗanda duk ba su ba ko da suna cikin Bani Hashim ba su shiga ciki ba. Wasu suka ce a'a, ali Muhammad su ne mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, atba'uhu ila yawmil qiyamah. Duk wani mabiyin manzon Allah yana cikin ali Muhammad. Haka Ibn Abdul Barr ya hakaito daga wasu malamai kamar Jabir ibn Abdullah da Imam al-Baihaqi ya kawo da gare shi, amma nan magana ce mai rauni. Dan zai zama haka ne to zai zama babu wata falala ta iyalan manzon Allah a cikin kebance su da salati. Idan mun ce ali Muhammad duk wani mabiyin manzon Allah ya shiga ciki, sai ya zama da mu da su duk mun yi daidai a wajen salatin kenan, kaga babu wata falala a ciki kenan. Da haka wannan magana tana da rauni. Magana ta wani suka ce ali Muhammad su ne duk wasu masu tsoron Allah daga cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma in ka bi dalilai da shi a nan Ibn Qayyim ya ka dalilan kowane ɓangare da abin da suka dogara akai. In ka bi dalilan zaka tarar cewa magana mafi inganci ali Muhammad su ne wanda ya haramta su ci sadaka, su ne Bani Hashim da kuma zurriyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma matan manzon Allah. Matan manzon Allah suna cikin ali Muhammad. Saboda haka ma a wata riwaya zaka ji an ce wa azwajihi, Da matan shi. To matan manzon Allah suna cikin ali Muhammad. Wannan su ne waɗanda ake nufin manzon Allah, wanda ake nufin Allah ya mun salati, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. To sai zama ali Muhammad su ne waɗannan Banu Hashim da Banin Muttalib da ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma matekun manzon Allah. To sai malamai suka tattauna cewa a ƙa'ida ɗanka, jikanka na wajen ɗanka namiji shine naka, jikanka na wajen ɗanka na wajen ƴarka mace shi kuma na wancan gidan ne. Ma'ana yanzu ina da ɗa namiji, idan ya aure sai ya haifi ɗa, to ɗan shi jika na ne kai tsaye, yana cikin waɗanda za su iya gado na, tunda ɗan ɗana ne. Idan aka wani lissafin ya juya ya zan babu ɗan, sai shi wannan ɗan ɗa zai iya yin gado. Amma ɗan mace, ƴata mace idan ta haifi ɗa, to shi kuma jikan wancan gidan ne inda mijinta yake, jika na ne, amma ƙarfin shi bai kai jikan ɗana ba. Banuna banu abna'ina wa banatuna abna'uhunna banu rijalil aba'idi, kamar da wani mawaki ke faɗa. Suka ce to a nan sai mu tambaya, ƴaƴan na na Fatima za su shiga cikin alu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko ba za su shiga ba? Tunda ita na na Fatima mace ce, ta kuma haifi Hassan da Hussein da sauran ƴaƴa da ta haifa, to suna cikin alun nabi ko ba sa ciki? Malamai suka ce suna ciki, saboda shi manzon Allah daban ne, duk wanda ya rabe shi dole ya daraja. Dan haka ko da ƴa ce na na Fatima ta haife su, to daidai suke da ƴaƴan da ƴaƴa suka haifa. Dan haka su ma sun samu wannan daraja, suna cikin alu annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To akwai wata matsala a cikin salati mai girma da malamai suka tattauna ta tattaunawa mai faɗi, shine a wajen salati din za mu ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, sai mu ce kama sallaita ala Ibrahim ko kuma kama sallaita ala ali Ibrahim. Ma'ana Allah kai salati ga Muhammad da iyalan gidan Muhammad kamar yadda kai salati ga Ibrahim da iyalan gidan Ibrahim. To sai suka ce a ƙa'ida kuma ta larabci ana akwai kamancece ne abin da ake kira at-tashbih. At-tashbihu, tashbihi shine kamanta wani abu da wani abu. To a ƙa'idar larabci shi abin da aka kamanta da shi ya fi wanda aka kamanta ɗin ƙarfi. Bari yi misali yadda za ku gane. Idan na ce Malam Abba kamar zaki yake wajen ƙarfi, da Malam Abba da zaki wa ya fi ƙarfi? Zaki. To ƙa'ida kenan, shi Malam Abba shine al-mushabba, zaki shine al-mushabbahu bihi. To a ƙa'idar larabci, a ƙa'ida ta balaga, shi abin da zaka kawo wanda za ka kamanta wani da shi sai ya zama yafi. To nan ka ce Allah kai salati ga annabi da iyalan gidan annabi, sai ka ce kamar yadda kai salati ga Ibrahim. In akan waccan ka'ida ce da muka bi, kamar ana na Annabi Ibrahim ya bi akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun gane yadda matsala take? To sai malamai suka ce to ya za a yi a warware wannan matsala ta tashbihi? Ta yaya za a ce maimakon a ce kamata yi a ka'idar zancen, kamata ya ce Allah kai wa Annabi Ibrahim salati kamar yadda kai wa annabi Muhammad, shi ne zai zama daidai a yadda muka san sura abin. To amma nan sai aka ce Allah kai wa annabi salati kamar yadda kai wa Annabi Ibrahim, sai ya zama a zahiri kamar Annabi Ibrahim ya fi annabi sallallahu alaihi wasallama. To sai malamai suka shiga bayani, wasu suka ce manzon Allah ya koyar da wannan salati gabanin ya san cewa shine sayyidu waladi Adam. Da haka gabanin ya san shine sayyidu waladi Adam ya koyar da wannan. Amma nan magana ce mai rauni. Har Ibn Qayyim yana cewa da mai faɗin ta ma yayi shiru da yafi. Ta yaya zaka ce manzon Allah bai san wannan ba har ya koyar da wannan salati bai sani ba? Sai suka ce a'a, a nan kullun neman roƙon da aka ce a yi da neman shari'a ne. An yi wannan ne saboda ana roƙa manzo Allah shi ma ya zama khalil kamar da Annabi Ibrahim ya zama khalil. To amma wannan shi ma magana ce mai rauni, tana da rauni domin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya ga mana cewa shi ma khalilur Rahman ne tuntuni, tun gabanin ma mai masa salati ko wani abu makamancin haka. Wasu suka ce a ai wannan kamancece ne tana komawa zuwa ga mai yin salati na lada fi ma yahsulu lahu min thawabis sala, na ladan da zai samu na salatin, sai yake nema Ubangiji ya bashi lada shi mai yin salatin kamar irin salatin da Allah ya wa Annabi Ibrahim. Ma'ana shi mai yin salatin yana cewa Allah ka bani ladan wannan salatin irin ladan da zai zama kwatankwacin irin salatin da kai Annabi Ibrahim.
Wannan ma magana ce mai rauni, domin ai a nan mai salati ce Allahumma salli ala Muhammad, ba ce Allah ka bani ladan salati ba. Da haka magana ce mai rauni. Haka malamai suka dinga kama gangano. Mafi kyan magana da aka kawo ita ce cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin ali Ibrahim, domin in ka biyo salsala, in ka biyo danganan Annabi, nasabar Annabi tana cikewa zuwa ga Isma'il. Isma'il kuma ɗa ne gawa Annabi Ibrahim. Ashe manzo Allah ma yana cikin ali Ibrahim. To in ka ce Allahumma salli ala Muhammadin, Allah kai salati ga Annabi Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, kamar yadda kai salati akan iyalan gidan Annabi Ibrahim. Ma'ana iyalan gidan Annabi Ibrahim wanda ba manzon Allah a ciki, to in ka ɗauke su akwai wanda annaba ne, akwai wanda ba annabawa ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salatin da aka yi waɗannan annabawa da suke cikin iyalan gidan Annabi Ibrahim, to gaba ɗaya Allah ya tattare irin wannan salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin manzon Annabi Ibrahim shine Abul anbiya asani. Annabawa, iyayen annabawa guda biyu ne. Annabi Nuh, daga zuriyar shi kamar yadda Allah ya faɗa aka samu annabta. Daga nan sai Annabi Ibrahim. Mafi yawancin annabawan da suka zo bayan Annabi Ibrahim zuriya Annabi Ibrahim ne. To in ka ce Allah kai salati ga manzon Allah kamar yadda kai wa iyalan gidan Annabi Ibrahim, to sai ka duba iyalan gidan Annabi Ibrahim annabawa nawa? Ko Annabi Yusuf mai Allah ya ce Al-Karim ibn Al-Karim, mai manzo Allah ya ce Al-Karim ibn Al-Karim ibn Al-Karim ibn Al-Karim. Annabi Yusuf manzo Allah ya ce mai girma dan mai girma dan mai girma dan mai girma. Ma'ana Yusuf ibn Yaqub ibn wa ibn Ishaq, Ishaq ibn wa ibn Ibrahim. Kaga Annabi Yusuf annabi, baban shi Yaqub annabi, kakan shi annabi, shi ma ɗaya kakan nashi annabi. Kun ga kenan Annabi Yusuf sai zama da shi da kakanninsa da wai da annabawa ne, kuma dukkan waɗannan zuriya Annabi Ibrahim ne. To in ka ce Allah kai salati ga manzon Allah kamar salatin da kai iyalan gidan Annabi Ibrahim, ma'ana an ka ɗauki iyalan gidan Annabi Ibrahim da duk wannan annabawan da suke ciki, to Allah kai salati kamar yadda kai musu, Allah kai yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kadai. Kaga salatin da zai samu ya wanda aka yi Annabi Ibrahim. To suka ce wannan wajen ya fi kowanne kyau dangane da abin da ya shafi wannan. To bayan wannan kuma sai wuraren da ake manzon Allah salati. Wuraren da ake manzon Allah salati suna da yawa, wasu hadisan sun inganta, wasu kuma kurin bayani ne na malamai suka ambata. A nan Ibn Qayyim ya ambato wurare 41 inda ake manzon Allah salati. Akwai wuraren da wajibi ne. Misali, guri na ɗaya na wanda yake wajibi ne a yi manzon Allah salati shine a cikin sallah yayin da aka zo tahiyya, musamman tahiyyar ƙarshe. Wannan shine ra'ayin Imam Shafi'i, duk da wasu malamai da yawa sun saba masa, suna ganin a'a, salati a tahiyya mustahabbi ne ba wajibi ba. Amma Imam Shafi'i da shi da wasu daga cikin malaman, dan ba shi kadai ba ne, suna ganin a'a, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a tahiyyar ƙarshe wajibi ne. Bal ma a tahiyyar farko akwai masu wajabtawa. Shi kansa wajabtawa dan an nakalto daga Imam Shafi'i cewa hatta a tahiyyar farko idan kai zaka yi wa Annabi salati. To amma su malamai na ganin a tahiyyar farko mustahabbi ne, amma a tahiyya ta ƙarshe wanda daga ita sai sallama wajibi ne kai manzon Allah salati. Wanda salati zaka yi shine wannan wanda manzon Allah ya koyar. Daga cikin wuraren da ake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati akwai yayin kiran sallah. Idan an gama kiran sallah, manzon Allah ya ce idza sami'tumul mu'azzin faqulu mithla ma yaqul. In kun ji mai kiran sallah ku faɗi irin abin da yake faɗa. In ya ce Allahu akbar Allahu akbar, kai ma ka ce Allahu akbar Allahu akbar. In ya ce ashhadu an la ilaha illallah, kai ma ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Har ya gama, in ya ce hayya ala salah, ka ce la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala falah, la haula wala quwwata illa billah. Idan ya gama sai manzo Allah ya ce summa sallu alayya, fi mun salati. Kun ga nan manzo Allah ya faɗi ai mai salati bayan kiran sallah. Eh, ma'ana sai ka manzo Allah salati, sai ka nema masa wasila da fadila kamar yadda ya zo a hadisi. To wannan guri na biyu kenan. Daga cikin guraren da ake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati akwai yayin da aka ambace shi. In aka ambaci sunan shi, har hadisi ya zo cewa Allah ya turmuza hancin wanda za a ambace ka bai maka salati ba. Da malamai sun yi saɓani, shin wajibcin yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati a duk lokacin da aka ambace shi ne, koko a'a akwai wani adadi da in kai ka sauke wajibci? Yawanci malamai na cewa wajabcin yi wa manzo Allah salati sau ɗaya ne a rayuwa, ma'ana an kai salati sau ɗaya ka sauke wajabci.
To amma mustahabbi ne duk lokacin da aka ambaci Annabi sallallahu alaihi wa sallama to mutum ya masa salati, mustahabbi ne. Duk lokacin da aka ambaci Annabi sallallahu alaihi wa sallama mutum ya masa salati. Bal ma yana cikin marowata wanda za a ambaci Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba zai mai salati ba, musamman a kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana daga cikin wuraren da ake manzon Allah salati shine ma'ana yayin da za a shigo masallaci akwai addu'ar da ake Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma ftah li abwaaba rahmatik. Kun ga shi ma guri ne da akwai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin wuraren da ake manzon Allah salati musamman an kwadaitar daren Juma'a da kuma ranar Juma'a. Daren Juma'a shine Alhamis da daddare, shine daren Juma'a. To wannan daren ana so mutum ya yawaita manzon Allah salati. Da kuma ranar Juma'a shi lokaci ne da manzon Allah ya kwadaitar mu yawaita mai salati. Daga cikin wuraren da ake manzon Allah salati akwai lokacin da aka je ziyara gare shi. Lokacin da mutum ya je zai ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallama, cikin abin da ake yi ana cewa as-salatu was-salamu alayka ya rasulullah. Kaga salati ne da sallama ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To haka na aka yi ta ambato wurare kamar in zaka yi addu'a ka gabatar da salati, in zaka rufe addu'a ka rufe da salati. Wurare ne daban-daban daban da aka yi ta ambatowa. Amma wuraren da aka kawo inda ya zama na wajibi kamar sallah, to dole ne kai manzon Allah salati kuma salatul Ibrahimiyya. To ana akwai wata qadiyya da wasu wala Allah rashin ganewa ne, wasu kuma kila sun gane. Misali, ana ta rigima kan salatul fatih, sai wani ce kuna nuna cewa kenan ba wani salati da za a yi wa Annabi sai salatul Ibrahimiyya. To amsar kala biyu ce. Idan a babin ibada duk inda manzo Allah ya ce mai salati, to ba salatin da za ka yi ya zama karɓaɓɓe sai salatin Ibrahimiyya. Domin manzo Allah shi ya sani kuma shi ya koyar. Kamar yanzu a sallah manzo Allah ce waye a yi salatin an yi tahiyya, to wannan ba wani salati da za ka yi sai wanda manzo Allah ya koyar, dan shi ya sani. Duk wani wanda za ka yi manzo Allah bai san shi ba, da aka balantana ma magana shi ta zo. Haka nan a sallar jana'iza, kun ga yana kullun da ake yin salati ai sallar jana'iza, raka'a farko, kabbara farko a karanta Fatiha, ta biyu ne ai salati ga Annabi. To nan ba za ka yi wani salati ba sai salatul Ibrahimiyya. Amma idan a magana ne kamar yadda nake bayanin nan, ai in nace manzo Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam, wannan ba laifi dan nace sallallahu alaihi wasallam, dan na faɗa da Hausa ba laifi, na faɗa da Yarbanci, na faɗa da Turanci ba laifi. Dan me nan ba cikin babin ibada ake ba. Ko yayin da zan buɗe magana ce wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad, duk ba laifi, dan nan ba cikin babin ibada ba ne. Inda shari'a ta nassanta cewa a nan ayo manzo Allah salati, da wancan salatin da manzo Allah ya koya za mu faɗa. To in haka ne, meye ne fa salatul fati? Tunda za a yi wa manzon Allah salati da wani lafazi ko da ba na Ibrahimiyya ba, sai mu ce mu babban matsala ta a gurin mu hanyar da ta zo shine babban matsala. In ka yi karatu ka karanta hanyar da ta zo, to ba yadda za a yi karki wannan salati kana yi. Domin abin da ya zo a cikin Jawahirin Ma'ani cewa Muhammad al-Bakri zama yana roƙon Allah ya bashi salatin da ya fi kowanne salati. Muhammad al-Bakri ɗin fa ba annabi ba ne, ɗaya ne daga cikin al'umman manzon Allah, ma'ana wanda ya zo cikin wannan al'umma, kuma ma an haife shi bayan wucewa manzon Allah da shekaru ɗaruruwa. To dai yana roƙon Allah ya bashi salatin da ya fi kowanne salati. Ita kanta wannan addu'a ma kuskure ce, kuskure ce, ta'addi ne. Dan akwai at-ta'addi fi du'a da Allah ya ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, sai ce innahu la yuhibbul mu'tadin. Akwai wuce gona da iri addu'a. Daga cikin wuce gona da iri addu'a ka roki abin da baka da haƙƙi a gurin Allah. Yanzu mutum ya ce ya Allah ka mai da ni annabi, ya Allah ka mai da wannan ta'addi ne, baka da wannan haƙƙin. To a cikin mu nan ba wanda yake da haƙƙin da zai ce Allah ya bashi abin da yafi na annabi. In yayi wannan yayi ta'addi. To yana ta wannan addu'a yana roƙon Allah ya bashi salatin da yafi dukkan salatan da aka yi wa annabi. Wai sai mala'ika ya zo masa da wannan salatul fati a takarda ta haske. To kaga a nan ka yadda har za a sa wani salati a takarda ta haske kuma mala'ika, kuma shi wannan ba annabi ba ne, to a matsayin me za ka karɓa da gare shi? Kaga ba maganar ka karɓa. Saboda abin da yake sananne bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama babu wani wahayi da zai ci gaba da sauka. Yana daga cikin abin da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suka je gidan Ummu Hani suna kuka bayan wafatin manzon Allah. Ta ce kukan me kuke? Suka ce muna kuka dan wahayi yayi. Tunda manzon Allah ba duniya ba wahayi.
Inda fa ana yin wahayi, to da sahabbai suka bi cancanta a yi musu wahayin wani abu bayan manzon Allah. Da suka zo suna magana shugabanci, khalifanci, kun ga dalilai suka kawo har suka gamsar da junansu. Abin da ya faru tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya, kaga ma'ana kowa yana da dalilin shi. Inda ana wahayi, to sai ai wa wani wahayi cikin su a ce kai wane ne mai gaskiya, wane mara gaskiya. To ba a yin wahayi da wani abu da sunan ibada. Abinda manzo Allah ya tabbatar mana ya rabu bayan shi shine abinda ake kira al-mubashirat, bushara. Manzo Allah yake cewa mafarki na mumini da zai yi ko ai masa ɗaya ne daga cikin wani yanki na annabta. Ma'ana yanzu tunda ba annabi da za a yi mai wahayi, to Allah zai iya nuna mumini wani abin alkhairi a mafarki. Misali, tana iya mafarki mahaifinka ya rasu, sai ka kwanta bacci, sai ka yi mafarki ka gan shi aljanna. Kaga wannan bishara ce. Shigar shi aljanna bayan ya mutu ba da za a ka sani sai da wahayi. To yanzu ba wahayi, to Allah ya ga dama zai iya ma wannan mubashirat. Idan mumini na ƙwarai yayi mafarki mai kyau da bai saba shari'a ba, to bishara ce. Amma shi ma ba inda aka ce zai mafarki zo da wata ibada. Malamai na cewa duk wanda zai zo a mafarki ya ce ya ga annabi ko ya ga Allah ya zo masa da wata ibada, to ba za a karɓi wannan abun ba in dai ya saba abin da manzo Allah ya bari. Amma in ya ƙarfafa abin da manzo Allah ya zo da shi, sai a karɓa. Mutum ya kwanta ya mafarki, sai ya tashi ce ya yi mafarki ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin mafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi da shi kan kiyamul laili. Sai mu ce to ka riƙe wannan magana, tunda dama abu ne da manzon Allah ya zo da shi, bai saba abin da ya zo da shi ba. Amma manzon Allah ba zai zo a mafarki ba ya koyar da wani abin da ya saba wa abin da ya zo da shi, ko ya zo da ƙari akan abin da ya zo da shi. Ya ba mana sallah guda biyar, ita ce wajibi dare da yini. To ba yadda za a mafarki kuma ya zo ya ƙara wata sallah ya ce ga wajibcin wata sallah, ba zai yiwu ba, tunda addini ya riga ya cika. Sai dai mai sai dai ƙarfafa abin da ya bari. To kaga wannan idan ya zama na farki, to ina kuma ga wanda zai ce wahayin abu aka yi mai gaske. To yadda da wannan a matsayinka na musulmi, kai imani ga wani mutum har an bashi wani salati da ya fi salatan da annabi ya zo da shi, kuma wannan mutumin wahayi ma aka zo mai da shi a takarda haske. Ko ce irin takarda ce ta haske, wallahu alam, inda dai ni mutum ne, shi ma mutum ne. Da mala'iku ne ko aljanu sai a ce da suna takarda haske da mu ba lallai mu gani ba. To amma mu a mutane mu san takarda haske ba. To kuma ka yadda da wannan abu, to akwai matsala a ciki. Na ɗaya kenan. To kaddara mutum ya ce ni zan yi ta, ban yadda da hanyar da ta zo ba, amma zan yi ta a matsayin yabo ga annabi. Sai mu ce ka yi ta a matsayin yabo ga annabi, amma kar ka yi ta a gurin da annabi ya ce ni mai salati a cikin ibada. Da haka kuskure ne da wani ya fito yana cewa a sallah ma in ka zo salatin ba yi kai salatin Ibrahimiyya ba sai ka yi ta. Kuskure ne, manzo Allah bai koyar da ita ba. Balantana uwa uba wanda ya fito ya ce ta fi salatin da manzo Allah ya zo da shi. Kun ga wannan gaba ɗaya ya saki labi. Domin ta yaya abin da ya fito daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda manzo Allah ya ce wa ma yantiqu, wanda Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kuma yanzu wani ya zo ya ce mana ga wani wanda ya zo wani abu ba na manzo Allah ba kuma ya fi na manzo Allah, ai ba zai yi ba. Duk irin falsafar da mutum zai yi ya ce ai in mun kalli lafazan da suke ciki ai sun fi lafazan salatul Ibrahimiyya, a'a su ba. Inda za ka karanta littafai kamar yanzu wannan littafi na Jala'ul Afham da na faɗa, da yadda aka yi salati filla filla da ma'anar shi, sunayen da salatin yake karewa da shi, innaka hamidun majid, sai da aka tattauna me yasa yake karewa da waɗannan sunayen, dan ka san kowace kalma da ta fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai manufa, kuma kalma ce da ta dace a faɗe ta a wannan waje. Da ko da wani zai zo da wani abu zai tuna Annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai ɗimbin falala da ɗimbin fa'idoji da ake samu a cikin yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na farko dai bin umarnin Allah ne. Ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Da haka yayin da kai salati ka bi umarnin Allah, kuma in ka bi umarnin Allah to abu ne da zaka samu lada. Abu na biyu, dacewa da Allah madaukakin sarki da mala'iku, domin inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da mala'iku suna manzon Allah salati. To kai ma in kai sai zama kai wani aiki da ka dace da irin abin da Allah yake yi, mala'iku na yi. Duk da cewa salatin ka da na Allah da na mala'iku ba iri ɗaya ba ne, amma dai an samu dace a ciki. Kuma shine hikimar da yasa aka buɗe mana ayar da wannan, dan a kwadaitar da mu. Idan ya zama Allah yana yi, mala'iku na yi, to kai waye kai kuma da ba za ka yi ba? Ashe min babu aula kai kai. Sannan a cikin yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito, duk wanda ya mun salati ɗaya Allah zai mai goma. Man salla alayya marratan sallallahu alaihi biha ashara.
Wannan iyalan da ya inganta, wanda yi mun 10 za a mai 1000, wanda yi mun 1000 za a mai kaza, nan duk bai inganta ba. Iyalan manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama. Da haka wanda ya yi wa manzon Allah ɗaya, Allah zai mai 10. Kuma dama wannan ne ya dace da abin da yake cikin Alkur'ani, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya zo da kyakkyawa yana da ninkin ta 10. Tashin farko kenan. Yayin da Allah zai ba da lada in kai wani aiki, ku gane rahmar Allah da jinkan Allah. Duk aikin da kai Allah ya karɓa, tashin farko ninka ma 10 ake yi. Shine mafi karanci. In an ga dama sai a ninka ma fiye da nan, a ninka ma fiye da nan. Shi yasa sallolin da muke yi sallah 5 ce, amma ladan sallah 50 ne. In kuma Allah ya ga dama sai baka fiye da 50 din kamar yadda ya zo a hadisi. To in kai salati ne Allah zai ma 10. Sannan kuma a salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana jawo bawa ya samu kusanci ga manzo Allah ranar tashin alkiyama. Manzo Allah yana cewa wanda suka fi ku kowa kusa da ni, wanda suka fi kowa kusa da ni ranar tashin alkiyama su ne waɗanda suke mun salati. Kisa malamai suka ce a malamai ba malaman da suka rabauta da yawaita wa manzon Allah salati irin malaman hadisi. Inda zaka je inda ake karanta hadisi, to akalla mun karanta hadisi 10 an mai salati 10. Tunda ko ne za ta yi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kisa irin su Imam An-Nawawi suka ce in kana rubutu ka zo kan sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ka rubuta salati. Ko da mai rubutu na asalin littafin da kake kwafa bai rubuta ba, kai ka rubuta. Suka ce kuma ka ci gaba da yi, kar ka kosa, domin shi ma falala ne da lada a ciki. Har wasu malamai ma sun hana kai wani alama da za ta nuna salati. Wani sa ana rubutu mutum ya zo salati sai sa sad, sai ya kewaye cikin bracket, cikin baka biyu, sadun, ma'ana nan sallallahu alaihi wasallam. To wasu malamai suka ce kar kai haka, ka rubuta salatin, rubuta da kake yi lada ne, ko bakinka bai faɗa ba alƙalaminka ya rubuta, ya annal kitabata kalkala, domin ai rubutu kamar magana ne. Yanzu wanda baya magana da me za a yi magana da shi? Ta hanyar rubutu. Wanda ma yake magana in ya rubuta takan zama shaida. Kisa wanda zai ɗau alƙalami da takarda ya zauna ya ɗau biro ya sa ni wane ɗan wane na saki mata ta saki ɗaya, bai furta da baki ba amma ya rubuta, to ta saku. Tunda da rubuta wanda furta da aiki ne, amma da iya a zuciya bari ya yi niyya amma bai furta ba, to bata saku ba. Amma inda ya riga ya rubuta, to ko da ta gani ko bata gani ba ta saku, dan ganin ta bai da tasiri wajen sakinta. In ta gani, wanda za ta sani ne dan ta yi idda. In bata gani ba bai hana a ce bata saku ba dan bata gani ba. Saboda mai saboda kitaba din mutum ana itibari da shi. Shari'a ta yi umarni da rubutu a wasu wurare. To da haka ka rubuta sallallahu alaihi wasallama, Allah zai baka lada. Yana daga cikin ma'ana a falala da daraja da abin da mutum zai samu ne wajen yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati, shine sababi ne na samun gafara daga wajen Allah madaukakin sarki. Sannan wata falala ta gaba yana zama tsarki da shi wanda ya salati din, yana samun tsarkaka daga wajen Allah madaukakin sarki yayin da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Haka nan yana cikin a fa'ida da falala ta wa manzo Allah salati, idan kai masa yana mayar maka. Kamar yadda ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa kada ku mai da gidanku kabarurruka, ku yi mun salati da sallama, salatin ku yana isa gare ni duk inda kuke. Da haka yanzu ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan salatin da kai, Allah ya ajiye mala'ika zai gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wani dan wani ya maka salati yanzu. Shi sa in ka fahimci wannan fiqhu, ba ruwanka da wani zai tafi umara ka ce gaishe mun da Annabi. Kana gidanka akan gado zaka yi ta gaishe da manzon Allah yana amsawa, ba sai ka aika wani ba. Aika wani ai doguwar hanya ce, ga inda mala'ika zai ɗauka ya kai ka za kana ba mutumin da sai ya je iya faɗa an yi checking, an hau jirgi, an yi awa kaza, an yi awa kaza. Mala'ika da ka faɗa nan da nan zai gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To dan haka yana cikin fa'idari in kai manzon Allah yana sani. Wannan kuma rayuwa ce ta barzahu wanda Allah kaɗai ya san hakikaninta. Duk wanda ya riga ya mutu ya tafi rayuwar barzahu, hakikaninta ba wanda ya sani sai Allah, sai abin da hadisi ya zo da shi. Da haka ba mutum ba zai ce to ai za ta yi mutum 1000 su mai salati a lokaci guda, ya mala'ikan zai? Kaga wannan aiki ne na Allah. Kuma mala'ika ba irin mu ba ne. Yanzu mala'ika ɗaya sai gigi ta duniyar nan. Ka gani yanzu ba rana ce ƙwaya ɗaya ba, amma idan ita muke gani. In ta fito wata ƙwaya ɗaya ya fito duk shi muke gani.
To cikin lamarin Allah ba wani abin da yake mai mamaki, musamman abin da Allah da manzon suka ba da labari. Wannan haka ne, ba ruwanka adadi kaza za su ya mala'ika zai, wannan ba aikin ka ba ne. Allah ya san yadda mala'ika zai yi. Da haka yana cikin falalai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati, yana zama sababi na samun albarka da shi mai yin salati zai samu albarka cikin rayuwarsa da ayyukansa, domin mai yayin da yake yi wa manzon Allah salati, to shi ma kamar yadda hadisi zo Allah zai masa. Kun ga sai zaman Allah ya masa, shi ma zai samu wannan albarka da salati na wannan abin da daga cikin fa'ida da falala ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, dalili ne da yake dawwamar da san annabi a cikin zuciya. Yawaita yi wa manzon Allah salati abu ne da yake dawwamar da ƙaunar shi da san shi a cikin zuciya, domin duk wanda yake son abu yana yawaita ambatan shi. Alama tana kana son abu shine ka yawaita ambatan shi. To kuma yawaita yi wa manzon Allah salati to alama ce da ke tabbatar kana son annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka mutum sai yawaita yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zai samu fa'ida. Nan ma Ibn al-Qayyim ya faɗi fa'idoji kusan 40 da wani abu. Wasu akwai dalili daga hadisi ingantacce, wasu kuma bayani ne na malamai cewa wannan yana nuna salati ko kuma wannan yana nuna akwai falala idan an yi wa manzon Allah salati akwai falala kaza. To wannan a taƙaice kenan dangane da abin da ya shafi salati ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka duk wanda yake son kusanci ga manzon Allah, samun lada mai yawa, to yi wa manzon Allah salati. Kun ga in ka cire wuraren da aka kayyade, kuma mutum yana iya yi mutlaki, ma'ana ba wai an ce dole sai a guri kaza ba. Duk lokacin da aka ambaci sunan shi kai masa, duk lokacin da ka tashi yin zikiri in kai masa yayi, duk lokacin da ka zo yin sallah a tahiyya wannan gurin an wajabta kai masa. To duk waɗannan wurare ne da ake wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama salati. Wannan a taƙaice kenan dangane da abin da ya shafi wannan aya. Mai son ƙarin bayani kuma sai koma littafan da muke ishara zuwa gare su, zai samu fa'idoji masu yawa da malamai suka yi. Amma dai mu riƙe mafificin salati shine salatul Ibrahimiyya, salatin da manzo Allah ya koyar da bayi shine fitaccen salati da zaka yi wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarmu, Allah ya karɓa abin da muke gabatarwa, ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya ba mu zama lafiya a ƙasar mu mai albarka da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Allah ka kama hannun shugabanninmu zuwa ga abin da yake alkhairi gare mu. Allah ka raba su da mashawarta munana wanda ba su ba da shawara ta gari. Allah ka ba su mashawarta na gari. Allah ka cikin iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da makusantanmu, ko kuma Allah ka sa mu cika da imani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.